Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Kana da garaje.
To ai na dokanta in ji yadda.
Yo ai inda mota ta je da gudu da an bi kunkuru a hankali zai.
To bismillah.
Beguwa wata halitta ce wadda Allah ya ta kuma ya bata wata baiwa iri daban-daban.
Na'am.
Na farko tana da kai, fasalin kan jauji ya so ya kama da kan jauji kanta.
To ai jaujin ma mutane ba san shi ba.
Eh, za mu zo ga za mu zo kansa wata rana.
Sai ka faɗi irin su Gafiya, irin su abubuwa irin wannan wanda kowa ya santa.
To ina zuwa. Tana da kai kiran na jauji.
Na'am.
Tana da faffaɗan hanci ba irin nasa mai ɗan tsini tsini ba, sannan haƙoranta irin na gafiya ne amma manya ne. Sannan beguwa tana da rero a ka, za ka gani kamar ƙaya.
Menene rero?
Wani gashi gazarzar haka yake, gazari ne kamar tsintsiyar kwakwa.
Na'am.
Haka ya bi dodarokon kanta haka sai ya tadda ƙayarta, kuma tana da ƙaya kamar tsintsiya zabori, kamar ka miƙa tsintsiyar kwakwa baya.
Na'am.
Ƙafafuwanta sun yi ƙira da ƙafafun dage.
Na'am.
Ita beguwa.
Na'am.
Saboda haka tana da manyan farauta. Ita beguwa. Kuma beguwa tana girma.
Na'am.
Idan ka hango ta daga nesa sun tahori, in dai daga nesa ka hango su, zato za ka yi zabi ne suke tafiya.
To.
In dai daga nesa ka hango su nesa sosai, misali kana kan tandama dutse suna ƙasa suna tafiya, to za a gansu kamar zabi.
To ashe yan mutsi mutsi ne.
A'a.
To.
Akwai wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Idan yanzu ka hau tandamar dutse, kaga duk abikin nan naka. Idan mutum ya hau tandamar dutse, in ya hango ka yadda ka san bebi haka zai ringa, yadda ka san curin sakwara haka zai hange ka tunda Eh, kana da auki, kana da auki Kana da auki mana.
Wani auki ne da ni? kawai.
Saboda haka ita beguwan nan Allah ya bata baiwa iri daban-daban.
Na'am.
Farko, beguwa tana da kwankwami wanda suke tare da ita.
Na'am.
Kuma duk a inda beguwa za ta zauna ba ka rasa iska.
Na'am.
Duk a inda beguwa za ta zauna ba ka rasa iska.
Na'am.
Domin tana da mashofai sosai suna karuwa da ita.
Na'am.
Kuma beguwa, kafin mu koma wancan fagaci da nema, bari mu baka wani ɗan labari. Idan yanzu beguwa ta gane gurin da kai noma, misali kana da doya a ƙasa ko kana da dankali a ƙasa ko rogo, ko gwaza, ko gurji, ko makani.
ko rogo, ko makani, Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
To insha Allahu rabi, in dai har ta gane, ko ɗanyen masara.
Na'am.
In dai har ta gane gurin, ka bani da ita. Domin duk yawan gurin za ta haƙe, duk kuma girman kunyakan da aka yi wannan amfanin za ta bi ta tone su da sannan a hankali. Kuma beguwa ba ta tafiya ita kadai. Da inda suke kamar kira, kamar fasalin yanyayi ne su, gara ma su beguwa suna tafiya a hankali, shi yanyawa da ke da gudu yake fita. To amma ita gayya suke tafiya.
To kamar uku ko huɗu.
Zaka ta in guri da beguwa, wallahi sai ka ga beguwa kamar guda 9, guda 10, in dai da bayagu a gun sosai sun shahara.
Na'am.
Ba kuma a taba su. So da shi naman ɗau abin da yake yawan tarwatsa shi da garaje, harbi, tarko.
Ku ne kuke tarwatsa su?
Kawai baki alaikum. Ka gane ku? To ita beguwa ɗin nan, duk wanda ya santa kuma yake iya bagwanta gurin hanyar da zai san tana bi, sai ya je ya datse kawai bakin sa nasa.
Ya datse?
Eh.
Da gini?
A ya datse da gini, ranka dai ina zai samu laka da abin kwabawa.
Ai kace a datse da
Shi mai bago da ma zuwa yake na datsewa.
Na'am.
Kamar mai kifi ne da yake sa datsi da kalli da wane ne, wannan ba fagaci na ba ne, su suka san yadda suke.
Na'am.
To na farko Bago ake yi, bagon kuma zan warware maka.
Da me ake datsewar? To.
Ana samun bihiya a hau a yi bago. Bago ɗin nan na farko, idan kuna da bindigu za ku hau sama gurin da naman da yake ficewa, idan mai faɗa ne, kaga ba za ku zauna a ƙasa ba. Ma aje magana beguwa, ina nan zan dawo kanta, na san inda na tsaya. Ka gane? Kamar masu bagon shanu kenan, masu bagon banake. Ita dai bauna ba kai bagonta a ƙasa ba, sai dai idan gurin rami ne ko kuma gora ce, kuma tunda tana jin warin mutum da gaske. Idan yanzu beguwa tana nan, idan da mutane kamar nan da gida mai martaba, in iska tana kaɗowa nan za ta ji warinsu.
Na'am.
Ita kuma ba neman su za ta yi ba, juya za ta yi. Misali haka take. Ko turunku da kaga yana bin mutum ya kacaccala shi, sai ka kure mai guri.
Turunku?
Eh, shi namijin bauna ba.
Na'am.
Haka ne. Ko shi da kaga yana kacaccala mutum mai fata-fata ɗin nan, to sai ka kure mai guri. In ka kure masa guri fa, za a yi ba ka ba gora ba kuɗin ba dan talla ba da daɗin magana.
Subhanallah.
Zahiri dan ya daina ganin iska ma tana kaɗa tufafinka.
Wannan kenan. To don haka waccan tafiyar ta magana beguwa, ita bagwanta a ƙasa ake yi, tunda ba mai faɗa ba ce, ko mai faɗa ce akwai wanda zai iya tahi ya turmihe ta. Sai dai su ta masifa da ita. Dan na ga mutumin da ya taso ya danna beguwa kiri-kiri da hannunsa a cikin yayin tumbas, irin yayin da ake cusawa a cikin huhun goro. Ya tara tumbas ɗin, ba ma a ko ina ba ne, a nan jihar Ondo ne. Da rana Allah ya tara tumbas ɗin, ya to da ke su masu yin tumbas ɗin zuwa suke siyan yanka su tara su tara, ya su koma gari su je su to da mota.
Na'am.
Ganyen plantain kenan, irin agada ɗin nan. To he beguwa ta zo ta higa ciki, da ya ganta ba shi da yanda ya iya da ita. To amma fa mafarauci ne, mafarauci ne, yana ji da kansa kuma mai neman dalili ne, yana da faɗa ko a kasuwa, kasuwar goro ana yawan faɗa da shi.
Na'am.
Da ya tashi daman kawai sai cire rigarsa sai ya wurgas. Ga ta a ciki an ganta, kuma tumbatsin ya rufe ta, da ya suba hedira kanta. Ya cika hannunsa tab da ƙayar gadon bayan nan. Aka yi ta gumu har ƙara take yi. Ya kama wannan reren na dokin wuyanta ya riƙe cif. Matsiyaci ya share mata ƙafafu ta ƙasa, ya ɗaure ƙafafun da kirtani irin wanda ake ɗaure goro.
Eh.
Kasan akwai ɗan tundirka, akwai mai igiya.
Eh.
Ya ɗaure ta tam, ya zo da ita da ranta, ƙafafuwan baya ɗaure, na gaba kuma ya shaƙe mata wuya. Ya janye, ya ɗaure mata ƙafafuwan gaba, ya ɗaure ƙafafuwan gaba.
Ƙafa huɗu ne da ita?
Ƙafa huɗu ce da ita.
To.
Ya ɗaure mata ƙafafuwan gaba guda biyu, na baya guda biyu, zo da ita da ranta.
Na jilla aka ce tana harbi da wannan.
Tana harbi, amma ba duka ƙauyen ne suke harbin ba, ai ɗaya ce take harbin da ita, kuma in ta harbin da ita sai ta sake fitowa, za a sake wani harbin.
Eh.
Ita abin da tafi yawa mutum, idan ka ƙure mata guri ta taso ta higa tsakaninka ta buɗe ƙayas.
To.
Mutum fa sai ya faɗi zahiri.
Ta buɗe ƙaya irin yadda kamar ɗausa yake buɗe Na'am.
Yake yawwa, yake yake buɗe wannan gazarin bindin nashi. To haka za ta buɗe ƙayar, wata a tsaitsaye, wata a kwiɓi, wata ta taso sama, haka take wa tana yi mutum wannan.
Amma duk wannan garar na ta ƙaya ɗaya ce take
Amma duk wannan garar na ta ƙaya ɗaya ce wadda dai take tasowa ta kama mutum, ɗaya ce, tunda mu maharbanta ne.
Tal. Na'am.
Tsiya ce take sa ta in ka harbe ta ta zub da ƙayoyinta a ƙasa ai.
To.
Tsiya ce take sa ta zub da ƙayoyin, ai masifa ce take sa ta zub da ƙayoyin nata. Kamar misali kaddara yanzu a naman da a tsuntsaye, wanne ne fi kowanne taurin gashi, wanda yanzu ka kama gashin ko da ruwan ɗumi he da dabara?
To ai ban sani ba.
Ai babu sama da mikiya.
To.
To amma ko mikiyin ka dan kara mai wuta, in dai ya harba yadda ake, sai ka ga zub da gashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Saboda bindiga ƙarshe ce, daga ita sai a shafa fatiha tashi. To don haka ita beguwa za ka same ta tana da wannan, kuma wannan ƙayar take harbi ta cikin ƙauyen take, kuma ba a jikin ƙararrawar ta take ba.
To tana ƙararrawa?
Tana da ƙararrawa. Akwai daga jikin bindinta tana da, misali bi ma'ana zomo ai yana da bindi gajere.
Eh.
Za a gan shi kamar haka, kamar ka tankwashe yatsa.
Haka ne.
To ita ma tana da hiyaman ƙauye ne a jiki.
To.
Idan kuma ƙayoyinta na jiki ba su da tsawo haka caka-caka, za a gansu kamar kayan yanke su da wuƙa.
Na'am.
To idan suka fito daga cikin dutse za su yi waje, tunda galibin su a kogon dutse suke, inda duk za ka ga beguwa tana rami, amma ba kasafai ba.
Na'am.
Sai dai ramukan dutse nan tafi kwanciya a ciki, nan tafi shiga, kuma ba ta tsayawa a kusa.
To.
To idan za su fito, namijin yana bin su yi ne musu maza, yana kada wannan ƙararrawa.
Ƙararrawa sosai tana kyalen kyalen.
Ya ji za ka yi kas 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 haka, goga ƙayoyin yake ai, yana goga su haka.
To.
To ita ce ake cewa ƙararrawar beguwa.
Na'am.
To ita tana samanta kuma a gadon baya take. Duk lokacin da ta tahi ita sai ta razana take harbi da ita.
Na'am.
Ka gane, kuma dan kana nesa da ita ba za ta harbo ka ta kama ka ba, sai ka kusance ta. Kuma beguwan tana da 'ya'ya, ka ganta, kaga yanzu ka ganta tahi za ta yi a guje.
Haka ne.
To mun tana da 'ya'ya, ka ganta kanka za ta yi.
Tana cizo ne?
Tana yin cizo da gaske, beguwa tana cizo. Akwai wani abokin tafiya mu ana gaya masa Ado, yaro ne, aka tafi da shi aka kama beguwa, zarge ma aka yi, aka kama ta, yi tsautsayi ya cauke ta, da ta kama masa hannu, he da haurinta suka game da yan uwa.
Haurinta.
Haurinta, haƙoranta sai da haƙoran sama Sai da haurinta suka game da yan uwa da namansa a bakinta.
Na sama suka haɗe da ƙasa.
Tana cizo. Duk wanda ya gaya maka beguwa ba ta cizo ya faɗa maka sarrai.
Na'am.
Da beguwa da jauji duk suna yin cizo sai in baka kama su ba.
Na'am.
Wanda baya cizo a naman dawa in ka ganshi kawai nadewa zai ka ɗauka su biyu ne, daga beguwa ai daga bushiya sai ɗan kunya su kaɗai, domin ɗan kunya duk girmansa ba zai baya cizo.
Wani ɗan kunya.
Yana nan za ka ganhi, an fi samun sa a ƙasar Okene. Da mun ya ganin sa a Okene nan zuwa Lokoja zuwa cikin Karara duk ana samun sa. Kuma shi ɗan kunya yana da hibcicin bindi, kuma wata fatarsa ƙarfi gare ta.
Na'am.
Ƙarfin fata gare shi kamar fasan wata fatarsa ko shoma ce, ba gahi gare shi ba. Ko shoma ce.
Kamar dage kenan.
Yanda kasa a'a fatarsa dage ai nama ne.
Na'am.
Kuma gahi gare shi.
To.
To shi ko ɗan kunya fatarsa ya da kasan fasalin fuffuken buzuzu, ka hirya fuffuka fukan buzuzu ai kwaba ne wani kososo haka. To haka fatarsa take lub, kuma san tsigare ta, amma da ya ta da ita barkatsatsa dama sai ka ji ta na kasan an tattahi bawon gyaɗa tsaye kartsa kartsa haka za ka ganta. To shi wannan ka gani kar ma ka dake shi, da ya ganka zai bure ya kwanta ya lub, sai ka ɗauka ka gyata ka sa a tukunya, shi ba faɗa yake ba.
Na'am.
In ba hi ba sai buhiya.
Na'am.
Ita ma da ta ganka na ɗaya za ta ka ɗauka ka gyara. Dan a tarihin kwalkwalwa zomo ya taɓa zuwa ya ce da bushiya, ke bushiya baki da hankali, daga ganin mafarauta kurin yake dunkule su ɗauka. Ta ce kai da kake tasowa a gujen canaki, a gujen za ka taso ka je cikinsu su haɗa ka da kare ya turmi ka, ni ko ina yayi ba su san da ni ba ya su fice. Sai ya ce i, amma duk abin da zai samu mutum ya same shi kan uzurinsa.
To.
Saboda haka kaji yadda yanayin shi ɗan kunya yake.
To.
To ita ko beguwa kana sa mata hannu tana gatsawa, ko ramin ta ka gani ba za ka yi mata hannu ba. Wallahi sai dai in ya ce katar da ita, wannan ba zan majayayya ba, amma uwa dai wallahi ta fata ta mutum hannu duk ta gaggatsa mutum, saboda haurinta zaka zaka ne kamar na gafiya, kira su ɗaya da na gafiya a cikin bakin, sai dai manya ne. Kuma zubin haƙoranta zubin haƙoran jauji, karta karta ne na kasan kagwama ƙwayoyin masara haka suke gatsa gatsa na gaban nan, ha kuma na ƙasa masu tsawo ne sun shiga sun yi kumba a ciki. To don haka ita wannan baiwar Allah aba tana da wani abu, duk gurin da take da za ka yi haƙuri in kana bagon beguwa, in Allah da wata nan sai ka ga iska da idanunka.
To.
Da idanka za ka ganta. Kuma duk mutumin da yake bago a gurin beguwa kamar mai haƙon kurege ne. Kaga da mai haƙa da mai bagon yanyawa, da mai bagon beguwa, da mai bagon dage, in ba Allah ne ya taimaka masa ba sunansa mahaukaci wata ba.
To.
Sai dai in Allah Ubangiji ya saka cikin hijabinsa yana da burgi sosai, Allah ya bashi kariya, to wannan kuwa.
Na'am.
Domin da yanyayi da gurin da biyagu suke kwana dai faɗin iska ne. Ba ni mantawa, Allah jikan Haman Daza na Gwaza ya taɓa ɗauka ta muka tafi duwatsun Tangaran, muka je kwanan beguwa Tangaran nan yamma da Gwaza.
Na'am.
Jihar Maiduguri, kafin ka kai Madagali kan kafin ka kai inda ake horon mobile.
Na'am.
Hanyar Adamawa kenan. Muka je bagon beguwa, ni kam tabbas in je dai jiranta jiranta ba wai ingantan harbe ta ba, in tafi mai kwanan ƙofar ramin ta dan ta fito mu harba. So ɗaya na taɓa ran nan ne na farko.
Kuma shi ne na ƙarshe.
Shi ne na farko dai ni a guri na.
To.
Ranar ne aka fara na farko. Amma insha Allahu rabi da farko wallahi Fulani na gani mata guda uku suna sakwa da kan dutsen a hankali dan asuba mata kusa.
Na'am.
Domin biyagun nan ba su fito da wuri ba, warin mu suka ji, yaya aka yi Allah ne masani.
Na'am.
Tunda duk abin da aka ce da kai uku ta kusa, ai asuba ta ka jiki.
Haka ne.
To ana nan na gansu Fulani sosai na gani.
Maza ko mata Fulani?
Matan Fulani, ba kore ne a kansu ba, ba komai ba, amma ga su da mudukare da banu da gwanda a jikinsu, saƙi irin na Fulani sosai, da shiri har da cinko da yari da ƙaro irin na da da munduwa da a hannunsu. So don haka ni ban san haka ba. Suka zo suka tauciya, ashe Gangariya suke sun fita kiwo ne. To inda muke tare da shi da yar tazara, mu maharba ba ma zama guri guda, sai dai a yi rabu a yi fefe kamar yadda na taba gaya maka.
Haka ne.
Idan wannan yana nan, wannan yana can, wannan yana nan, wannan yana can, abin da zai kawo wancan kai in bai bugu ba, in ma ya san in ya buge shi zai tsorata shi ya koma, sai ya ƙyale maka shi, ya san wajen ka zai yi wai ka kuma dama a nitsi. To shi naman dawa bai san usur ba.
Haka ne.
To da yayi wajen ka dama sai mutum ya busa usur shir haka, naman tabbas zai tsaya, zai yan wasu yan duba dube, bai san me ba, domin ya ɗauki usur kukan tsuntsu, tunda dajin kurmi kamar na kudu ai ba shi da tsuntsaye irin wayannan, sai dai kamar tsuntsayen kurmi wayanda suke naman don sun saba da su, dan koke koken su saba da su, zai tunanin haka ne. To don haka ban gani beguwa ba, ni su na fara gani.
Na'am.
Lokaci yayi can akwai wani ana gaya mishi Ali, sai muka ji ya ɗama wuta ya kada ita. Shi ma na kusa da ni ya ɗama wuta ya zub da guda biyu.
Su Fulani?
A'a, begoyin.
To.
Amma ni dai ga abin da na gani. To har aka tashi dai ni ban yi bugu ba, tunda ni ruwa na bai sa alwala ba, su ko wannan mutane ban san irin su ba, da Allah haɗa mu da su.
Na'am.
Sai ya zo yake cewa da ni sauran ta ina suka bi? Na ce ban gansu ba, ni dai na ga wasu Fulani ce, me yasa ka kyar ban sa? Ai su ne. A gurin sai aka yi mun wani abu, sai suka sa ni na kwanta. Hai Allah jikan hamman daza, subhanallahi duniya. Sai ya sa na kwanta na gida, aka rigingintar da ni, ya sa na aka saka min hannuna a gadon baya haka, aka rigingintar da ni.
Kamar an samu ankwa.
Kamar an sa min ankwa ta ba, aka miƙar da ni, ya sa guda ya zauna akan guyawuna, ɗaya ya zauna a marata, ɗaya kama wuyana kamar za su yanka, ya ɗaga wuyana aka yanka begu, aka ɗura min jinin ta hanci na.
Aka ɗura maka jinin beguwar?
I.
Na'am.
Ta ƙofa hanci na, suka kuma matse min baki. Da kasannan duk asan da zan ganta a beguwar zan ganta, ba ta sake rikide min ba. Amma sun ɗauko wani abu a tsimma a kulle sun haƙa mu, yanda ka san karen farauta haka suka mai da ni. Ga ƙarni ina ji, ga jin ina jin su, dole ringa haɗiya.
To.
Wannan agwaza aka yi mutum gwaza aka to tun da yake shi na bashi amana, kuma na ɗan daɗe a gidansa, kuma Hamman Dazan nan ya ɗauke ni ɗaya falle, kuma ya yarda, kuma na yarda, kuma mun yarda.
Ka sha azaba.
Don haka duk abin da zai mun ba zan hana shi ba. Hamman Daza da na je gidansa sai da ya bakwai biyu ba kwana ɗaya bai harbi ba.
Na'am.
Wallahi bakwansa biyu, kaga kwana na uku a gidansa ya harbi kura, shine kawai zan iya masa uzuri. Muka je muka ɗauko ta can gabashin dutsen Gwaza daga ƙasa, amma ba kan tsauni ba.
Na'am.
Muka zo aka sai da ita 8,000, aka yadda ita a banza miya, in yanzu ne hete 100,000 ko yankakkiyar ta ce. To wannan ne zan ce ga da muka yi da shi, amma sai da aka kwan 13 bai yi harbi ba. Da Allah ya rufa min asiri ya ɗauke min kuskure Allah. Duk nama da na miƙawa wuta zai faɗi. Kuma lokacin da zan tafi daga nan gida, wallahi baban Ladi na fi kwana 40 ban kashe nama ba. Duk naman da na miƙawa bindiga sai wallahi kuskurensa zan yi. Ne tsonin, ne wankin hannun, ne tsarakar, ne birgin, ba abin daban ba, hannun ya ki buɗe. Amma kuma na san dalili da ba zan gaya maka dalilin ba.
Kaka gaya mana.
Yawwa. So don haka Dalilin.
Ka riƙe kayanka.
To don haka shi wannan bawan Allah muna tare da hidi mun haka, sai na daina ganin ta kuma a wani abin, tunda ai ya san cewar kwari ta mun.
Na'am.
Dan ma abin da zai ce da kai naman dawa mai masa kwari ƙarya yake, bai haɗu da mai kwarin ba ne. Ai kama kura ce yanzu ka ce baka tsoronta. Allah ya haɗa mutum da namijin kura da daddare mu gani. Yanzu ya rena kansa. To don haka wannan beguwa aka zo aka kwahe su, muka zo aka da ke figarsa ake sosai a sa hannu a taje gahinta, ciccire wannan ƙayoyin daga rero din daga zarin wannan, kana hai a babbaki a gyara.
To.
Muka bankare su. To kuma tana da wani hauka, idan yanzu za su taho su da yawa, kamar dage suke tafiya. Kaga dage in yana tafiya namijin ne a gaba.
Haka ne.
Ita kuma in tana tafiya mata ce a gaba.
Namijin ya sassa gaba.
Mazan su suna ba haka biyagu suke.
To.
Kuma ba su tafiya hankali, haka za ka gansu duguza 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 suna tafiya. Duk inda ka samu ta gaban kana kama ta wuta. Sai su tarwatse. Shiru sai ka ji ba labari.
Maza ɗura bindiga, kashe fitila, kai shiru da bakinka, kana gun za su zo neman yan uwansu.
To.
Idan har ka san hannunka, ka san kanka, wallahi sai ka kare su da haka gaba ɗayan, sai ka tsince su saboda batan basira.
To.
Saboda ba dan komai ba, su dai in za ka kwana dukan su, hanyar da suke bi, yan uwan sun san a nan, to a nan aka tarwatsa su, to nan za su to neman yan uwan. Gurin za su zo su yi ta dawurura, su yi ta dawurura, kamar juda ne ai. Shi ma yana yin irin wannan.
Na'am.
Amma tabbas beguwa ka kashe mata yar uwa, gun za ta zo ta yi ta dawurura tana neman yar uwa wadda ka kashe mata din. Ita ma sai ka doke ta. Kana nan sai ga wata mata sake dawa, in dai da ita aka yi waccan ayarin na farko aka taho, in dai ba ware ba ce, to su haka tsarin su yake.
Na'am.
Sannan ba zan manta ba, beguwa tana da wani shari. Idan yanzu beguwa aka harbe ta haka kawai, dama kai damun hannu ne, baka san kanka ba, balantana aikinka. Matsanta kai aka tafi da kai jeji, ko kuma saboda shi jeji na da wani, bari in maka wata tokaciya ya iya nan gun zan kama inda na ajiye. In ha Allahu, duk mutumin da ka je na ɗokin jeji ya ƙagara a tafi, tun Allah da sai ya kagara da gida.
To.
Wallahi sai ya kagara da gida.
Ana son aje, ana son a taho kenan.
Yana son yi.
Na'am.
Insha Allahu yadda ya kagara aje, wallahi sai ya kagara ya ga gidan babarsa.
Saboda musifa.
Ɗayan uku, ko dai na farko jeji ya kulle, ya nemi garinsu dole, ko da neman taimako ne. Na biyunsu, ko kuma ya ga halaka zahiri, an halaka wani, an ka gawasa kuma an je ɗauko shi da kyar, naman ya fatattake ko ya sabule ko makamancin wannan. In ma ba wannan ba kuma, nisa da gajiya ta sa ya dawo.
Tun tafiya ci a ƙasa.
Tunda tafiya ce a ƙasa, ba mahin, ba mota.
Ba kaɗan ba.
Ba kaɗan ba. To don haka wannan ta sa idan mutum ya ɗokanta, ka tafi da hi, ka tafi da hi, ka tafi da hi, auna ka ga wane ne yanzu nan zai zame maka kaya wallahi. Ba ciwon I wallahi, ba ciwon kai ba na kafa, ka nemi inda gidan baba sai yake.
Kada su duk aka daure.
To don haka in aka sami irin wannan abu ko aka tafi da hi da an doke ta, ce zai ɗauka, zai ɗauka kansa ziya. In
Har yanzu fa maganar beguwar da karo da ita.
Ita ce muke. Ita ce muke.
Ita nake son kai masu sauraro bayani.
Za a yi ana maka magana ne a kanta. A kanta muke.
Na tabbata yadda na zaɓi ji, su ma masu sauraron mu sun zaɓi su ji ya kai da wannan beguwar.
Su kuma masu sauraro abin da suke so tsakanina da kai, idan na koro labari ka bannan kai iyaka, sai zan kama wata kunyar irin sa din dai, sai in kai iyaka, sai zan kama wata kunyar, to noman zai fi kyau, nan tashi huda abin ba zai wahala ba.
Barka da zuwa Ku daure ku danna mana alamar like, Alamar subscribe.
To.
Don haka
Haka kake gani kuma haka nake gani, bismillah.
To don haka ka gane ko, idan aka harbe ta mutum ya ɗauka, ko dai ukun ɗayan uku dai cikin uku sai ɗaya ta same, ko ƙuddumin ya ringa binsa irin na kaji, ƙuddum wanda ka sani, Ko kuma kaska ta riƙa binsa, ko kuma.
Domin samun Da comment. Domin hakan shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwa a koda yaushe.
Ba na mantawa.
A jikinta kuma take ko kaska ko na?
A jikin wanda ya ɗauke ta take.
To.
In za ka duba jikinta, duk jikinta ba za ka ga kuma ba. Amma sha Allah rabbi, in dai har ka duba jikin wanda ya ɗauke ta, to ai dama take zai yadda ita ya dinga share-share. Mutum ya tafa ta hanci, cikin hancinsa ƙwaro, kunnensa ƙwaro, ƙwaya idansa ƙwaro, ya tafa ta hanci yana tsartar da yau, yana share-share. Ƙarshe mutum ya tuba riga, in warki ne dinga buge jikinsa da shi. In ka ga mutum ya daina wannan hidin, ku tara hura, ku kyasa mata a yana, ku yi mai turare.
To.
Idan Allah Ubangiji ya karya ko abun, to daga sannan kuma za ka gani duk ya furkai furkai da shi, hankalinsa ya tayi, duk ya sohe jikinsa, ya samu daga lokacin. To kuma duk da hakan, ko da ya daina jin tafiya kwaran a jikinsa, za ka same shi bai da nutsuwa.
To.
Ina da ɗaga maka, Baban Ladi.
Na'am.
Wallahi a baya he da naman dawa ya so ya susutar da ni, ni Ibrahim Najalli, la faharu, babu alfahari, ba cika baki. Amma kafin in gane menene naman dawa, sai da ya nuna min hi a dawa Allah ya halice shi.
Kai bako ne cikin gari, shi ko dan dawa.
Yi wallahi ni shi dan ruwa ne, ni kwa nutsan tohe hanci nake yi.
Na'am.
To don haka duk wanda ya ɗauke ta zai ajiye ta. Ba ni mantawa, Harunan da nake gaya maka mun tafi da shi Na harbi shekarar da na ce maka na harbi beguwa mai lalle. Ina harba ta fito daga cikin wata gora, na harbe ta. Kuma ma makara ta ta kusa da duwatsun da suke. Mu a tunaninmu ma wallahi mun zata shi farko ya ce zato ya dila ne. Saboda fitilunmu farin wata riga ya fito, fitilunmu ba su da kaifi. Irin lokacin gas lab ne irin ta dawo da za a sa mata kabir a sa mata wuta. To ni kuma da na ganta ƙasar roko na roko na gare ta, ni kaja nake me yasa ce. To amma da na ga an fice da sauri ke na san ita ce, sai muka datse muka sa fitila. Ina ganin kayoyin ta kawai na sauro wuta. Yadda ya ɗauke ta haka koma ta dinga binsa, ta dingi binsa ne masa
Wanda ya ɗauke take wannan ba wanda ya harbe ta ba.
Wanda ya harbe ta ai waibuwar da take daban.
Na'am.
Shi wanda ya ɗauke ta kuma ce take bin sa. Da muka tashi aka sa masa turare, aka turare shi, aka turare shi, ya gashi ya daina sohe sohen. Mun kama hanya mun tafi, wallahi muna barin ƙwaryar dajin kuma gaba ɗaya kwarkwasa yanyame shi. Kwarkwasa wanda ka sani, kwarkwasa wanda yake kama tururuwa.
Kuna ganin ta?
Gashi mu da ƙwarai kuma muna ganin kwarkwasa a jikinsa. Ko kuma kawai ita tana da wani shari, ka ji tururuwa ta yanyame ka kana kama ta kana fasata, yana kai da ka take bi ba wani wanda take ku da kuke ta da hi ba za ku ganta ba, amma haka da ya kama ta zai matse ta da kansa kas kas haka za gaji na fasata, ku kuma ba za ku gani ba. Duk tana yi wa mutum wannan shari na ƙarshe wanda daga hi sai dai a hada da addu'a. Tana da wani iskanci, idan beguwa aka harbe ta aka yanka ta, in dai cinikin mutum ya kai ba ita ba, duk naman dawa in dai cinikinka a harbe shi a yanka shi ka kama jagwalgwalahi kafin a sa masa burgi a jiki, tunda ka gan ai sai an yabi garin burgi an zuba ma a baki, an dura masa a hanci, an gwala idan an zuba bayan an yanka fa, an dura a kunne, an zuba masa inda aka yanka shi daidai gurin yankan, an daga hammatarsa an zuba, an yaƙe tsakanin farautansa an zuba, in mai kofato ne an sa a kofatan, an daga matocinsa an zuba mishi, an barbada mishi haka a jiki in mai gahi ne, idan ba mai gahi ba ne kan mai kirgi ne haka sai a shafo masa shi daga in mai ƙaho ne a shafo daga kahon zuwa dokin wuyan zuwa jikin tozon shi, ya kama jela a zugi. To yanzu nan za ka ga gahinsa gaba ɗaya tsaga ya matsaitsai haka, gahin ya tashi sai ya koma sai ya kwanta. To wannan iya jagwalgwalanka da hiba wani abu da zai maka. Iyan gidanmu sun nuna mana irin wannan.
Kace ta ka so ka susuce.
Eh.
Na'am.
Kana ji ko? To sharrinta na ƙarshe wanda daga shi sai dai an hada da addu'a, idan aka harbe ta in dai ta mata ce, wallahi in ta rigingince, wallahi gaban mace zaka gani iya inda haka da birgi.
Komai maganin ka.
Komai tsiyarka kuma da gaban ka ya daga, wallahi in ya koma kwanta kai da zakari ha abada, wallahi sai an samu shahararrun gaske, ba kowane damun hannu ba wallahi. Mun ga wannan da yawa. Halittar mace zaka gani exactly ba ta da wata bambanci, ba ta da maraba. Kuma ta so maka sharrin ko baka da lafiya sai gaban ka naka ya daga, wallahi in ya daga kuma kwanta kun rabu har yau mata bil sarair. Daga nan kuma sai a bata makaho a kama mai ido, yake ta zancen farauta. So don haka sharinta na ƙarshe kenan wanda nake tunanin ba ta mutum shari sama da wannan.
Na'am.
In ma ba wannan ba, kana nan aka harbi beguwa ka ɗauka an ta sa tahi maka rahin arziki, sai ka ɗauka ka ajiye lafiya lau, ai jirgi ai banda ai banda ai jirgi, a tara nama lafiya lau a kai da kai. Kaga duk inda aka ce da kai satin da ka harbe ta ya zagayo ko kwana uku ta yi, to daga nan ta ta sau mutum kuma da rai mutunci. Mutum yana kwance kawai ya ga beguwa duguji duguji ta yi wajensa, ya kuma mahaukacin ƙarfi da yaji ya tahi a guje a taruhina, haka take wa mutum. Da hannuna na taɓa harbin beguwa.
Na'am.
Ta yi mun wani abu guda ɗaya. Wato da ni da shi wannan mai mutuwar.
Shi waye mai mutuwa?
Shi hamman da nake gaya ma.
Na'am.
Domin suna da bayagun sosai.
Na'am.
Suna da zomaki, suna da begoyi, suna da dagage, suna da bareyi.
Na'am.
Sosai kuwa. Wato ko sai na harbi wata beguwa. To yadda aka yi zarge aka samu aka kama ta ba tahowa te ba.
Na'am.
Mu muka je muka yi tarkonta, ka sa mata kebul ya kama ta kuma. Sai an samu beguwa na dama mata wuta. Ka gane?
Na gane. Ina jin ka.
Sai aka je aka yanka beguwa aka yi komai.
To sai aka ce to tunda ba za ta shiga jaka ba, shimfiɗa warki a ɗaure ta. Muka shimfiɗa warki muka ɗaure. To warkin irin mai mara ta yi biyun nan ne. Na rataye ta na tafi da ita. Ina cikin tafiya, duk abu ɗaya hirin ganin sa guda biyu, duk abu ɗaya hirin ganin sa guda biyu. Mutanen da muke tafiya a lokacin mu huɗu ne, sai na gaba ɗaya mun koma mu takwas. Har jikina na duba ko kafata na duba ta dama, hinga kafafu guda biyu kuma nawa ne.
Tagu ta koma guda biyu, ta dama ta koma guda biyu.
Eh.
Ka zama dabba kenan.
Na duk gaba ɗaya gani na ya canza. Sannan duk inda na ga abu, ka san jeji yana da wasu abun nan, yan shurika ƙanana da muke ce musu jiba. Duk inda na ga jiba beguwa zan gani. Duk inda na ga jiba beguwa zan gani. Allah yana fahimtar da ni wani abu, baban Ladi, duk sanda nama ya mun kwari. Allah bai taɓa gusan min da hankali na ya ɓata. Ina shiga ɗimauciya to, amma hankali na ba ya ɓata haka ya ɓata fidilin ba. Dan da na ga na fara ai barin sallami nake tsayan sallah, da na ga na fara ganin irin wannan addu'o'i nake kamawa. Duk su birgi da su tsoni daga baya nake yi wallahi. Sai na gaya wa wanda ya turo ni jejin muna tare da shi, shine Allah.
Na'am.
To da haka sai in fara samun kaina. To sannan kuma sai a zo ai wannan yan barbaɗe barbaɗe da sauransu. Duk dai wannan tuntuɓe da ɗan gushi ne an daura zafi.
Haka ne.
Amma wallahi wani abin dole sai mutum ya hada da addu'a.
To.
To wannan aba muna ina tare na harbe ta na ɗauke da ita, na raga nuna abu na sauke ta. Da na sauke ta a sannan ne na ringa ganin wata ko kiyahi yana ta fita ta ƙarƙashin kafata. Na daga hin ga babu ramin kiyashi. Ni kuma ba daga ƙofar jiki na naman jiki na ke fita ba. Naman da da kake ganin sa wallahi baban Ladi ya ba mu wuya. Allah ya ba mu wuya.
To ina jin ka.
To don haka wannan beguwar ita ma tana daga cikin beguwar da ba zan manta da ita ba da yadda muka yi da ita.
To a ƙarshe aka ƙare da ita.
A ƙarshe abin da ya faru tsakanina da ita, dole na ajiye ta. Shi mai gidan na wani ɗauki bindigarsa da an garsa shi kuma ya ɗauke ta. Amma wallahi kafin a ce da kai gari ya waye, duk jikina yadda ka san faran kama ta ɗauko warkewa.
Ya yi ruɗu-ruɗu.
Haka yi kaman faran kama ta ɗauki warkewa haka yi. Shi dai wannan hamman ɗin shi ya bani lakaninta. Allah ya sa mu rabu lafiya kuma ban shiga cikin wani hali da ita.
Na jin da ka sha gwagwarmaya.
Domin wannan ƙwaron da kake ganin sa na ɗaya daga cikin ƙwaron da hima ya so ya ɓatar da ni.
Ita beguwa.
Ita beguwa. Kuma bari in faɗa ma, ka taɓa cin naman dawa? Ka taɓa cin naman jeji?
To ka taɓa kawon ne?
Alhamdulillah, lallai ko kana da hujja. To ai jiya nake yi ni, kai kuma yau kake tambaya ta. Jiya na yi, kai kuma yau kake tambaya ta.
A to kuma dai ai ba a nasar nono a riga.
To saboda haka idan mafarauci da yawa zaka tambaya, in dai zai maka hisabi akan magana da zan gaya ma, zai gaya ma wannan magana da zan faɗa.
Na'am.
Duk naman da wanda ka sani yana da zaki in an tsaya an gyara shi, amma beguwa tunanin da nake tazarci duk wani naman da zaki. In dai ba mu zaban dawa ko makwarwa ba. Daɗin nama a baki.
Nama ne ita zazzaƙa mai daɗi.
Ai nama ne wata kausar madan a jere a hirye, kuma gashi da daɗi a baki.
Ka sa mutuniya ka yanzu tana nan tana haɗiye yau.
Wace ce wannan?
Mai cin mai son a kawo mata kilishin mesa.
Wallahi ina da bankararrun budari bayan bari na gidan nan, gidan rediyon na satin da suna na kan tan da gida na aji, in tana so a ɗauko mata.
Me za ta da budari?
To wanda ya isa ba shi zai biya bashi da matarsa ba.
Subhanallah.
Ba in to
Kana maganar nama mai zaƙi mai daɗi, kuma kai maganar bodari.
nama mai zaƙi to. To ranka ya daɗe, ni zaƙin sa nake ji.
A to kuma wannan kuma kai ka jo.
Zaƙin sa nake ji.
To na jalli, tunda ka na taɓo maka zancen naman mesa.
In Allah ya taimake ka. Naman beguwa dai.
A'a, ni ne na taɓo kilishin mesa da wata 'yar uwata, ba zan faɗi sunanta ba yau.
Ok.
Amma masu sauraron mu in ba su manta ba sun sha ji. To ai ka taɓa karo da wata mesa kamar da kake gaya muna wata hira ba a nan gidan rediyo ba.
Eh.
Wace mesa ce da Allah gaya masu sauraro da ku kare da ita?
Akwai mesohi da dama da muka yi arangama da su, amma zan ba masu sauraro haƙuri akan fallin magana guda ɗaya. Maganar mu ta beguwa ba ƙariya muka yi ba, datse ta muka yi.
To.
Yawwa, domin ana mun korafi irin wannan, don haka sai a Wannan ba zan manta ba.
Ina ne ya kusa?
Ya kusa in ka far Mayo Belwa, in ka bar hanya da ta tafi Jalingo kenan.
Na'am.
Ka gota Eh, idan ka bar hanya ta tafi Jalingo, to dama zaka tadda Mayo Belwa sai ya kusa kafin ka kai Ganye.
Can wajen jihar Adamawa. Na'am.
Dan haka wato murgo gobe ma tare da shi, sai na harbi beguwa a dai, domin ita ce beguwar ta saka ni cikin haɗari.
To.
Na harbe ta, to gaskiya 'ya'yan ba su kama ta sosai ba.
‘'Ya'yanta?
Eh, 'ya'yan Boris wannan darman hartashin bai kama ta sosai.
Idan ka ce 'ya'yan, sai a ɗauka 'ya'yan beguwar.
Hartashin bai kama ta sosai ba. To amma fa tana da wani abu, da ka harbe ta, 'yar uwar kwasa kwasa ce, da ka harbe ta ko ya 'ya'yan suka kama ta sai ta mutu, ko da za ta ja ta bar gurin, to mutuwa za ta yi ta kuma.
Na'am.
To shikenan, me zai iya faruwa? Sai ta dinga tafiya ina bin jinin, ta dinga tafiya ina bin jinin. Ni kuma da na harbe ta, tunani ne dage ni, domin ban kare mata kallo ba, tana nesa da ni. Kuma lokacin fitila ce mai aiki da gas ɗin, mai gas lab ɗin mai iska, ka san sai ta mutu mun sake kunna.
Asalin fitilar ruwa.
Eh, asalin fitilar ruwa. To shikenan, na dinga bi, na dinga bi, ga jinin nan ya shiga cikin wani ramin dutse. Sai na kunna fitilan nan, sai ga jinin sosai. Sai na masa usur, sai ya zo, na ce mishi kaga gurin nan ta shiga, to ƙofar ramin dutsen insha Allah in kai ruku'u zaka shiga a haka.
To.
Sai na bi ta.
Ka shiga ciki?
Eh, bindiga ta hancin na gaba, kunaman na hannuna, taguwan na buɗe da rikab a jiki. Abinda nake nufi kawai ga wani abu zai turo ba sai ce waje yake so, wallahi me da hi ciki. Kai fa bindigan nan a lokacin nan abu kadai nake takama da hi sama da bindigan nan, wallahi sai da ikon Ubangiji shi kadai shagawan bindigan nan, domin Allah da ni da bindiga da na sani. Amma wallahi duk halitta ka san Allah, ko ma shofe ina wallahi na sha sawa zan harihi da ita.
Wane ne mashofi?
Iska, domin na taɓa Eh, na taɓa ran gama da iskar da hakikatar amur na ce masa abin da nake so da kai, idan iska ne kai ka ƙyale nan tafi neman abinci na, in kuma kaki ba iska ba ne kai wani abu ne kai wanda zaka raza ni, wallahi zan bankaɗe ka yanzu nan.
Aljani?
Sai na neme shi na rasa. Kuma ina faɗa ba wai da tsiman jiki ko a jiki na ɗaurawa ba.
Eh, a cikin hayyaci.
Yan cikin hayyaci na nake a nutse, yanzu za a yi ta ƙare da ya zagi mai.
To sai ka cusa kanka ciki.
Shikenan na danna kaina ciki, ina ta tafiya, na ta tafiya, na same ta. Bata kai ga inda za ta kai ga ta bata din ba, tun da shi kogon dutse wani ya tafi da faɗin nan tsukiya yake daga ciki, wani kuma ya tafi a tsuken da zaka samu ka kukuta ka shiga ciki da kasan zauren unguwa ka yake.
To wani yayi nan, wani yayi nan.
Eh, to sai na shiga, sai kuma tadda ita ta ƙafafuwanta ta kamar gada ta gaji da gudu, ta zube ƙafafunta na gaba sun kalli gaba, na baya ta turo su, ta jirkice haka. A lokacin jini ya kada ita, amma bata gama mutuwa ba. Ba ta yanda za a daga bindiga in dira mata gindin bindigar.
Saboda kuncin ramin.
Saboda kuncin ramin, kuma bindigar ba za ta juya ba. To amma ina da bindiga mai baki biyu, mai kama da irin double barrel ɗin. Na sa ta a cikin jaka. Wannan ka'ida ne, muna yau da irin wannan.
Ya karama ce kenan.
Karama ce, eh, kuma ba ta cin dogon zango irin na dogon bindiga.
Na'am.
Sai na kama mata kaya, sai na jawo ta, tana da girma sosai. Sai na ga hakikan tun da kanta bai dago ba, na san ta faɗi. Sai na yanke ta a gurin. Da na yanke ta a gurin, Na san halinta, na yanke ta a gurin.
Ka fa san halinta ka yanke.
Ina da wannan, akwai igiya da muke tafiya da ita siririya haka, irin ta igiyar shan wadda ake wasa a zahari.
Na'am.
To muna tafiya da ita.
Irin ta ledan nan.
Irin ta ledan nan.
Wanda ake sa a hancin sa.
A cikin hancin sa, a daure masa ita, a sakan masa ita ma a ba yara su riƙe a ita tafiya. To da ita a hannu, da ita a gindi na haka anan na da kowane maharbi ma inda mai shiga ramin dutse ne na amfani da ita.
Na'am.
Domin wani zaman za ku tar da ruwa, idan kuka harbi nama ya fada, in ba kada a wurin za a bindim, mutum zai bindima. To da ya kamo nama sai ku watsa masa igiyar, sai ya cafka, sai ku jawo, tun da babu gabar da zai kama. In gora ce in ka kama ta malan kwasa ka za ta tame da kai ruwa, matsalar ta kenan. To yake nan hin daure mata kafafuwa, sai in daura a jikina, sai na juyo. To amma fa bindiga ta ba za ta juyo ba, dole na juya kan yana can gindin na nan. Kafin na fito akwai aljihun zaure, aljihun kogon dutsen da ya fito, na gan hitin ma lokacin da na wuce. Ya fito shi kuma ya kasafta haka ya gaba da yamma.
Na'am.
Ne kuma ta arewa na higowa dutsen na yau kudu cikin ramin. Banda wari cikin ramin nan babu wani abu yadda ka san dai fasalin kwata, banda warin fitsarin su ba wani abu. Don wallahi wani abin hikka kana to ya kunna hancin kaka kuma ka dinga ganin wani abu kamar gudan bobuwa a ciki. Ina juyowa sai na zo he kuma mesa ya ginda ya shi kuma ya ce wannan gurin zai fita. Ya fito daga cikin wannan aljihun da ya bullo daga yamma zai shiga gabas. Bi ina kawo masa kai yana kawo kai zai hakan sai ya tsaya. Allah ya nufa fitila ta tana kaina kuma tana ci. Baban Ladi na ga kan mesan nan kurmi hehe katon gaske. To yana ganin na kuma ba sai ya fasa yin can din ba, yana neman zai yi nan. Bindigan nan ba za ta juya ba. Farkon abin na fara da ma addu'a na fara da kalmar shahada. Wallahi basira ta taɓace ina da bindiga karama a jiki. Sai na ringa koma da bashi kuma sai ya ce shigowa zai. Na manta ma da beguwa na taka ta ta baya na faɗa kanta. Sai yan dabaru taɓa wannan kambu taɓa wannan a sai kwana taɓa gindin bindigan na haba mala. Ai kan mai riga ya warware ya kifa ya rufa da ita mai barguwa so magumi. Tuni na ciro bindigan nan na fasa mai kai da ita. Ya janye ya koma da ba ya sake irin yunkurin nan yana murdawa. Na sake cire wannan bakin na kasa tun da bakunan ta biyu ne haka a jere. Sake fasa mai jiki da ita sai na koma ciki.
Ina mu
Shi wannan na wajen nan bagobiri Allah ji kansa ya ji harbin nan hawa biyu da wani yaro Jamilu yaransa ne.
To ni jalo zan ma abin da baka so.
Menene shi?
So nake mu dakatar da kai a nan ga saƙonni fal a rubuce.
To
In mun gama karanta sakonnin nan shike, in ba mu gama karantawa ba to in sati na gaba ya zo sai mu tashi mu ji kuka da wannan mesa.
Eh, na maka kwana a inda na fasa mata kai ko?
Eh.
To alhamdulillah rabbil alamin.
Malam Magaji Dawakin Toba, wace ce takardar mu ta farko?
Assalamu alaikum. Akwai sako daga Zaharaddini Haruna.
Na'am.
Da farko ina miƙa gaisuwa ta ga dukkan ma'aikatan gidan rediyon Rahama mai albarka, sannan ina miƙa gaisuwa ta ga masu gabatar da shirin da ya Jallo Baban Shirwa da Bardan Madakin Kano.
To da ni a ciki.
Mai Baban Lare. Muna jin daɗin wannan shirin na jiya ba yau ba, domin kuwa duk wanda ya yi wannan ya ji wannan shirin zai yaba wa gidan rediyon Rahama. Ba abin da za mu ce da shi sai dai godiya. Sannan ga tsaraba ta zuwa ga Najallu Baban Shirwa Kyankiso Ɓata Miya. Sannan akwai abokina Biliya kasuwar Tarauni yana miƙa gaisuwa. Sannan kuma akwai ina roƙon gidan rediyon Rahama su maimaita mana shirin da aka yi a baya.
To sai mun samu lokaci, idan da lokaci sai mu ga yadda za mu maimaita, amma shirin ai da yawa. Ga sako ya kawo wa Najalli Na maganin sauro, wai saboda shiga daji yau san ba ruwanka da sauro ba.
na maganin sauro. Assalamu alaikum.
Ya saka masa da alkhairi.
Zuwa ga filin jiya baya ba wanda gidan rediyon Rahama farin cikin jama'a suke gabatarwa duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa 10, wanda Garba Baban Ladi da na Jalla Baban Shirwa suke gabatarwa. Bayan gaisuwa mai yawa ga dukkan ma'aikatan gidan rediyon Rahama da fatan alheri, na rubuto muku wannan wasiƙa ne don in nuna muku irin yadda muke jin daɗin wannan muke sauraron wannan shiri naku na jiya bayo ba, tare da yi muku fatan alheri da fatan Allah ya kai ku gida lafiya. Wata rana kuma mu gayyato ku mu ga yadda kuke gabatar da wannan shiri.
Mu gayyato su ko?
Eh.
To.
Saboda ni wannan shirin baya wuce ni, kuma muna da yawa waɗanda waɗannan shirin baya wuce su. Ga kaɗan daga cikinmu: Bello Adamu ɗan Fulani, Baban Halifa, Magaji Dajin ɗan Maliki, Bunya Gidan Kuka ɗan Maliki, Baban Bahijja ɗan Maliki, Ya Hayawar ne gurin gawa, Usman Adamu ɗan Afana, Gamba Haladu, Usain Haladu Fadar Bege, Ino Sheka 'yar kasuwa, Rabia Abbas Sheka 'yar kasuwa. Sako daga dan Fulani, Bello Adamu ɗan Fulani. Salam na Jalli Baban Shirwa, don Allah ka baiwa Bardan Madaki hantar jaba ya ci mu gani ko zai iya. Daga Sani Gemu na Baban Ladi.
To.
Sai
Kaji ne da kamar hantar jaba.
Sai dai hana yawa Roman gyaɗa.
Ba na so.
Sai saƙon gaisuwa da fatan alheri Daga Abdullahi Zanga mai gidan kallo a Dala.
Na'am.
Mun samu wannan sabuwar ka hannun Alhaji Ibrahim Dan Dawaki wanda aka fi sani da Baban Umma.
Na'am.
Salam, gaisuwa mai yawa da fatan alkhairi ga masu gabatar da wannan shirin, musamman mai gayya mai aiki, wato mai girma Bardan Madakin Kano. Dan Allah muna da tambaya ga Najalli Baban Shirwa, wai yanzu wanda kuke gabatar da wannan shirin shi ma yayi duk irin waɗannan abubuwan? Don mun ji ana ce masa Barde. Sako daga su Amina da Bishira da Inusa, unguwar Sabo a garin Rimin Gado.
Na'am. Ba amsa wannan yanzu ko?
A me zai hana?
So, assalamu alaikum zuwa ga filin Jiya Ba Yau Ba. Muna jinjina ga wannan gwarzon jarumi Ibrahim na Jalla Baban Shirwa. Muna jin daɗin wannan shirin wanda Baban Ladi yake gabatarwa. Don Allah muna so a taɓo mana ɓangaren wanzanci. Sako daga Khadije daga Aisha, 'ya'yan Alhaji Muhammad da ke unguwar Alfindiki.
To kaji ɓangaren wanzanci suka saka tabo.
Mai kwada da kanwa an miƙo masa man kuli.
To kuma dai
Majalisar Malam Ahmad Zage, assalamu alaikum. Muna farin cikin mika gaisuwa ta musamman ga filin Jiya Ba Yau Ba game da sanar da ku cewar jama'a da yawa na korafi akan shirin da aka yi na baya na gonar Jalli, wanda jama'a ke mararinsa, sai dai an yi shi an yi ranar farko da dawowa daga hutu, kuma jama'a da yawa ba su ji ba, sai dai labari a karkatse ake samu. Don Allah ina da idan da hali a maimaita mana wannan shirin. Mun gode. Malam Ahmad Musa Ceciyar Kuda, Musbawa Ibrahim Zage, Musa Jibrin Inuwa, Nasiru Jibrin Kesto, Mahmudu Chana Zage, Sani Salihu Dan Koko, Baba Akilu, Baban Rabi, Alhaji Umar Toti Zage, Sani Yahuza Zage, Idris Yahuza Zage, daga Musubahu Sakatare.
Za mu iya karanta su wannan?
Guda biyu ne suka rage.
To bismillah, sai ke sauri saboda muna da yan rakiya da yawa, ko mu hura sai sati mai zuwa.
To ma sai mu ɗora nan ba.
Akwai tambaya guda biyu Da ba mu ansa ba.
da ba mu yi su ba.
Wai wani na cewa wai irin yadda irin gwagwarmayar da kani na yi, ai bar dai sai a doki, sai a wajen yaki. Shi bar dai ba dan farauta ba ne, baddan Goje ne, Goje uban fadawa, ƙaura a yaƙi, Madakin Kano.
Kwalliyar sai dubu ta taru.
Yawwa, saboda haka ni sai a fagen daga nake nuna jarumtaka ta, ba a jeji wajen farauta. Wannan amsar sa kenan. Sai kuma wanda yake cewa wai menene a fagen wanzanci ko?
Eh.
Ya ce dan Allah da Annabi ina son kai wani abu wajen wai ya ji wanzami ne kai, da haka wasu alƙawarin da za ka yi masa.
To amsa da zan fara bashi, wataƙila bakon mai sauraron mu ne.
To.
Can a baya ai na dan kwankwasa tukwanen wanzancin kaɗan da wayan
A'a, da kan jayayya da kai nayi da kai ka magana wanzanci kai. Saboda haka ga dai buƙatar masu saurare.
To su To su yi afuwa zuwa
Da haka. To shi kenan, kai musu alƙawari kenan.
A'a.
A kai musu alƙawari mana, me kake tsoro na wajen wanzanci? Ni fa a wanzanci na fara sanin ka.
Haka.
In ma hatsabi banci ne, a wanzanci na fara sanin ka.
Wanzami ai ba zabibi ba ne.
Ayo kuma dai ka ki yadda mutumin da kake kaje kana sai da magani a kaso Sabon Gari, ko ka manta wannan? Duk abin da ka zama ka jefa wazifa take zabira ka. Kuma aka zo maka sata, duk abin da ya faru na sani. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, In ka cika wannan alkawari na fasa kan mesa, to in Allah ya da hankali sai na lallabo ka.
Ba shi za a yi ba.
Ga dai takarda, ga wasiƙa ta buƙatar da ake ita akan wannan ci. Saboda haka a halin yanzu ga yar kiya fal mun samu.
Akwai wata takarda ko?
Eh, ai ba mu zo kanta bane, lokaci ba zai ba mu dama ba. Sati mai zuwa za mu ci gaba da karantawa. Akwai Malam Musa Kalla, shi ma mutumin Jalli, da Salisu Gwagwai, Salihu Gwagwai, da Abdulrahman Jibrin Zage, da Haruna Babaji Gama, da kuma Nasiru Alisha Tasa da Tima, da Ibrahim Garba Ladi wanda aka fi sani da suna Madaki, da Magaji Dawaki. Wa'annan su ne wanda suka zama 'yar mu a yanzu. Kuma saboda ƙarancin lokaci, a madadin wanda ya haɗa ni da ku har kuka samu jimu, wato Zahardin Maniru Ja'oji, ne muku sallama sai rana ita yau idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.
Yau in za mu taɓo.
Barka da zuwa tashar mu ta Bahar Nur TV. Ku daure ku ki danna mana alamar like, sannan za ku iya danna share domin wasu suke amfana da shirye-shiryenmu. Sannan ku taimaka ku ki danna mana alamar subscribe, domin hakan shine da ke ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar.